To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkan ka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke zuwa maka daga wannan kafa ta Bakoji TV, wadda kake kama ta kan YouTube channel ɗinka, wadda a kullum mukan ba da shawara ga mai kallo wanda yake sha'awa ya ga shirin musamman tare da shi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara. To, yi subscribing kan wannan channel ɗin domin samun shirye-shiryenmu daban-daban a kowane lokaci muka sake, ba sai an tura masa ba. Saboda yawanci Profesa yana korafin cewar mutane suna tambayarsa cewar bai tura musu sabon shiri da aka yi a Bakoji TV ba, musamman shirinsa na Duna na Balkin Sambo. To, wannan shawara ce ga wanda yake buƙata, ba sai Profesa ya tura masa ba. Duk lokacin da sabon shiri ya fito, kawai ya yi subscribing, da ya danna yar ƙararrawar nan, to shi kenan, da sabon shiri ya fita zai kai gare shi, ba sai ya nemi Profesa ya yan masa ba. To, Profesa, idan ba a manta ba, ai a shirin da ya gabata mun yi ta magana kan shi mai hannun giwa, wadda kuma sanadin Diori Hamani suka haɗu har aka ba shi mata ko ya yi ƙwace ko makamancin haka, wadda shi ya jawo har shi mai hannun giwa ya zo Katsina, ya zo Musawa domin kashe Dr.
Barka da
Mamman Shata a shiri na baya kenan. To, akwai wani da nake ji ana Shata na maganan cewar ɗan Zabarma ya kyauta.
Insha Allah.
Wai shin ba Zabarme ne kuma ɗan Nijar ne, ko kuma ba Zabarmen Najeriya ne wannan ɗan Zabarma?
A'a, ba Zabarme ne, amma na ƙasanmu Najeriya. Shi Sokoto aka yi shi. Amma dai ka san a da can kafin a ba Najeriya 'yanci, da Sokoto da Nijar ai ka san duk tahiya ɗaya ce. Saboda Konni, daga Konni kilomita 3 ne za ka shiga, za ka yi kudu ka shiga Illela. Illela ta ƙasar Sokoto. Daga Konni, ai daga Konni kana a ƙasa ma sai ka shiga haka, a ƙasa na ga mata suna ta shiga da ƙafafuwansu. Eh, to saboda haka wannan kwancin duk Zabarmawa ne. Shi wannan Isa Bube Alhaji shi ma kaga ai ba Zabarme ne.
To, ba Zabarme ne.
Shi minista na communication zamanin Diori Hamani. Kuma na mamanta ma da wani abu. An ba shi ambassador na Australia. Takardar ta hito, amma Diori Hamani ya hana shi zuwa. Saboda jin daɗin aiki da shi. Saboda jin daɗin aiki, saboda shi ko a Nijar ɗin mutum ne mai kwaf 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 da kuma amana.
Da kyau.
Diori Hamani ya ji na hannun dama ta ne. Bacci kaɗai ke raba su.
Ah, lalle.
Kuma da ya tashi da sahe in gari ya waye, da ya zo ofis so yake ya ga Isa Bube.
Isa Bobi.
Isa Bube Alhaji. Ba Zabarme ne. Ya ce mana an bashi ambassador na Australia.
Eh, amma an hana shi.
A Argentina, Argentina, sorry.
Argentina, na'am.
Amma shi da kanshi ya soke, ya ce a'a, ba zai je ba. Ya tsaya na a commissioner, a minister din shi na communication.
Saboda ƙauna.
Eh, to shi ɗan Zabarma, Shata ya yi mashi waƙa 1953. Ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. Sai babba ya sha lemu ya bar giya a ba yara. Ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. Ina ci gare ɗan Shehu, ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. Ya gaji ya sa riga bai yadda da raini ba. Ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. To shi ɗan Zabarma an yi mai waƙa 1953. Abin da ya faru, shi Lawal Runtum a lokacin nan Shata yana ɗauko Shata daga Bakori. Su zo a cikin garin Huntuwa, akwai tasha guda uku wadda ake casa gyaɗa da auduga. A cikin garin Huntuwa. Akwai ƙofar gidan Sarkin Maska, akwai Ɗorawa Andi, gidan su ƙofar, akwai nan Sabon Layi wajen gidan su Alhaji Sakara da Faɗi, Saka sarkin ɗan Yarabawa. To daga nan kuma sai ƙofar gidan shi su Lawal Runtum. Nan idan kaka ta zo, ka san ana cewa hulutu kasuwar sarki, wata 3 ce wata 9 fashi. Idan kaka ta zo a ta casa gyaɗa da auduga a wurin. To malamin Sarkin Sudan Shehu, na gaya maka, yana zuwa sayan auduga da gyaɗa daga Sokoto a nan Huntuwa. In ya zo nan sai kwana 2 nan wajen su Lawal Runtum ana wannan hidima ta cinikayya. To da ya ga wasan Shata a wurin, wani sa'i shi Runtum makaɗin Shata ne, kuma a ƙofar gidan ake wannan hidima. To da ya ga wasan Alhaji Mamman Shata, su Runtum su ne mashi kiɗi, aka kwana ana wasa. Sai ya ce ma Runtum, "Ka yi ƙoƙari ka kai man wannan baƙon naka Alhaji Mamman Shata, ka kai man shi Sokoto ya je mamu kwana 2." Ran nan ko ana nan zaune cikin 1953, sai Runtum sai ya tattagi Mamman Shata, sai suka tafi Sokoto. Akwai Alhaji Shehu Shagari wanda ya Minista, sannan kuma ya zo ya yi shugaban ƙasa.
Haka.
Akwai Ɗan Zabarma, ya kyauta Ɗan Zabarma yallaɓai, shi suna ne na gaskiya Alhaji Audu. Akwai Malami Sarkin Sudan Shehu, to sai kuma wani ana ce mai Malam Abubakar. To kaga hudun nan bacci ke raba su.
Da Shehu Shagari.
Shehu Shagari.
Ɗan Zabarma Alhaji Audu.
Alhaji Abdullahi Ɗan Zabarma. A wannan haba Malami Sarkin Sudan Shehu, sai Malam Abubakar. Su huɗu bacci ke raba su. To shi Malam Abubakar a cikin garin Sokoto, bayan gidan da yake da shi da iyalin shi da matan shi guda biyu da 'ya'ya nai, sai kuma ya keɓe wani gida can gehe guda inda ya aje mahaihiya tai. Wata tsohuwa ce tana da ɗakinta nan wurin, kuma ga wani ɗaki guda inda suke zama shi da abokai suna hira. To da yake ƙaton gida ne babba yana da yalwa, har da wani ƙaton ice a tsakiyar gidan. To nan suke shinhiɗa da maraice su zanna su yi hira irin tasu ta abokai ta da. A zo a kawo nama a ci, a kawo zuma a sha da sauransu. Ita kuma tsohuwa ta shi Malam Abdullahi ɗin, tsohuwa ta tana can cikin wancan ɗakin gehe guda. To zuwan su Shata na farko 1953, wannan gida aka sauke shi gidan Abdullahi. Da Shagari kada ka manta, da Alhaji Ɗan Zabarma da shi Malamin Sarkin Sudan Shehu. Amma gidan abokinsu Malam Abdullahi, Malam Abubakar.
Ɗan Zabarma. Oh, to na'am.
Malam Abubakar.
Duka su ukun can suke sauka.
Can ake hira.
Can ake hira.
In aka zo aka tun da maraice kowa in ya dawo daga aiki, sannan Shehu Shagari na malamin makaranta.
To.
Ya zo ya shiga siyasa. Sannan yana siyasa amma sama sama.
Haka.
Zamanin su Sardauna 53. To idan suka zanna nan da maraice ba su rabuwa sai ƙarfe 10 dare kowa ta kwanta. Amma kuma kada ka manta a nan gidan tsohuwa ce take shi wannan mutumin. To nan aka ba Shata ɗaki.
Shi Malam Abubakar.
Shi Malam Abubakar. To yana daga kishingiɗe. Sai ga yarinya 'yar ƙarama ta kawo tuwo, ba ta yi shekara 11 da haihuwa ba.
Na'am.
Da maraice an gama tuwo sai ta kama ita wannan tsohuwa kakarta ɗaya shi mai gidan. Da ta kawo tuwo daga nan yana kishingiɗe sai tashi zanne. Sai ce wa'in yarinya fa wurin wa ta zo? Sai aka ce In ji Shata.
In ji Shata.
Sai su Shehu Shagari suka ce mai wurin waccan tsohuwar ta zo. Ita ce mahaifiya ga shi wannan Wannan Malam Abubakar.
Abubakar.
Shi kenan sai ya aika aka kira ta. Da yarinya ta zo ta duƙursa ta gaishe shi, sai ya ce mata kina so na? Sai ta ce eh ina son ka.
To.
Sai ya kawo toshi na fan 1 sai ya bata.
Babbar magana.
To da ta tafi da fan 1 gida, al'ada irin ta da sai ta ƙi nufo ɗakin mahaifiyarta. Sai ta nufi ɗakin kishiyar mahaifiyarta saboda mahaifi wai ɗa na jin kunyar mahaifi da kuɗi.
Kunya, haka, haka.
Sai ta bata kuɗi ta ce gashi gashi aka abin nan, sai ta ɗauko kuɗin sai ta kawo mahaifiyarta.
Ta.
Sai aka ce amma ya za a yi a ce Shata ya ba da wannan, ina so in kawo maka kan yadda aka yi Shata ya shaƙu da Ɗan Zabarma.
Na'am.
Ya za a yi a ce Shata ya baki fan 1, aka yi ta al'ajabi gidan nan.
Kuɗin yayi yawa.
Saboda in babanta ya zo ya ji labarin ta anso kuɗin Shata, ya bata kuɗi har ta anso, to sai an bata kashi.
To.
Shine ita kishiyar mahaifiyarta take cewa so ake ajiyar da aka yi aka samu wannan kuɗin da kuma dalilin da yasa aka same su. Saboda in babanta ya zo kashi zai bata akan me yasa mata an san mai kuɗi. Saboda ai sun yawa ma.
Ta.
Kuma a lokacin nan abun kunya ne a ce babba ya miƙa maka kuɗi kai ka ansa.
Gaskiya ne.
To daga nan ba a kira uban ba sai aka kira Alhaji Ɗan Zabarma. Shi kuma Ɗan Zabarma da yake bacci ke raba su da mai gidan Alhaji Abubakar, shi Ɗan Zabarma kada ka manta Abdullahi yake.
Haka.
To babban aminin shi ne, shaƙiƙin shi ne, wai saboda jin nauyi sai aka kira shi aka ba a haɗi ma uba ba. Sai aka kira shi sai aka game saboda shi shine maɗaurin aurenta.
Haka.
Da aka ga mata aka ce Shata ya bata. To amma akan me, wace hujja ya baki? Sai ta faɗi sai ta ce ya ce yana so na da aure.
Ta.
Sai ya ce ya bashi. Ya faɗi ma ita kishiyar uwarta.
In ji shi Ɗan Zabarma.
In ji Ɗan Zabarma.
Abokin babanta.
To daga nan sai aka amma a bari sai shi baban nata ya shigo. Babanta ya zo wan shekare, ita kishiyar mahaifiyarta ta gaya mata, ana ce sunan yarinya Hauwa 'yar Sokoto.
To.
Eh, da aka gaya mata, aka gaya ma mahaifin wan shekare sai ce to ai ni da shi duk ɗaya ne. Ina da ikon in shiga gidan shi in ba da ɗiya ta aure. Yana da ikon in shiga gidana ya ba da ɗiya ta aure. To shine da aka koma da rana can gidan aka koma wurin Shata sai Alhaji Ɗan Zabarma sai ce mun ga abin arziki mun gode.
Ta.
Mun ga toshi wurin yarinya mun gode. Allah saka da alheri. Yarinya in dai ta ce tana son ka ni na baka ita aure.
Da kyau.
To wannan abin sai ya ma Shata daɗi. Da ya ma Shata daɗi da dare da aka je hotel za a yi waƙa sai ya mashi waƙa.
Na Ɗan Zabarma.
Ita wannan Ɗan Zabarma ya kyauta, amma ina son ɗan ƙara kai ka baya kaɗan. Akwai na Marashi Haba Sani Mai Kuntigi Gusau, wanda ya yi waƙoƙi guda uku wanda ana tunanin kamar na Shata ne, amma an fara jin su a bakin Sani Mai Kuntigi Gusau, shi ya fara rera su, daga baya sai Shata ya sari waɗannan waƙoƙi. Na ɗaya ana tunanin akwai Bakandamiya, alo alo mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode, jirgi kai ni Gusau, kada ka kai ni ƙaura inda ruwa zai ci ni. Ka san kogi ne kewaye garin ƙaura daga gabas.
To.
Shi wannan Sani Mai Kuntigi Gusau yake cewa alo alo mai ganga ya gode, yara mai ganga sun gode. To daga nan kuma sai wannan waƙa ta an dafa kihi gidanmu kai aka miƙa mani kan kihi mi a cikin shi in ba ƙasa ba. To da wannan waƙa, to daga nan kuma sai ta Ɗan Zabarma. To guda uku na ana tunanin Sani Mai Kuntigi Gusau shi ya fara yin su. Ka san a wancan lokaci an ce ya yi waƙa, ya yi waƙa, ya shahara, ya yi tashi dan dai Shi Sani Mai Kuntigi Gusau, dan dai zamanin shi bai taho lokacin da aka ba Najeriya 'yanci ba, saboda lokacin da aka samu fasuwar makaɗa da mawaƙa ɗin nan bayan an ba Najeriya 'yanci, an ce ana ba Najeriya 'yanci Allah ya mai rasuwa.
Shi Mai Kuntigi.
Amma waƙoƙin shi ɗin nan guda uku an ce shi ya fara yin su, daga baya Shata ya sare su.
Ya karɓe su.
Eh, to ta Ɗan Zabarma ya kyauta. Ka ji yadda aka yi shi aka yi ma Ɗan Zabarma waƙa albarkacin wannan abu nan. Kuma 1955 kuma ya aure ta.
To shi Shata.
Shi Shata.
Ya auri dai wannan.
Ya auri ita wannan Hauwa 'yar Sokoto.
Hauwa 'yar Sokoto.
Eh, Hauwa 'yar Sokoto.
'Yar gidan Alhaji Abubakar.
Hajiya Kulu ba, Hauwa 'yar Sokoto kuma tana nan da rai.
Tana nan da rai.
Abin da ke faruwa, ƙanan kakatta, kakatta wannan wadda take kawo mutu tana ƙarama.
Haka.
To ƙananta an kwashe su sun tafi yaƙi.
To.
Yaƙin duniya.
Haka.
Sun tafi Bama yaƙin duniya. To ka san a lokacin nan ba jiragen sama sosai.
Bama. Haka.
To sanda suka da ina jin ko 1944 ko da biyar sai suka dawo, suna dawowa suna sauka Sokoto daga Lagos, suka hawo motoci, an sauke su a jirgin ruwa a Lagos, suna hawo motoci suka iso Sokoto. Suna isowa Sokoto da almuru da barguna da kaya da komi da komi da sauran su garin rogo da garin kwaki da abincinsu. Kawai sai aka ce mai ka kawai sa'a ka samu mata.
To.
An haihu ɗazu ɗazu nan da rana aka haihu.
A'a.
Sai ya ce wa ya haihu? Sai aka ce matar shi Alhaji Abubakar ce ta haihu.
To.
Wato shi Ya zama kawun shi kenan.
Ƙanwar Hauwa kenan.
Saboda haka sai ce ashe na samu mata, shi ya zama kaka. Tunda ai shine ƙanan kakarta.
Haka.
Mahaihiyar shi baban ita wadda aka haifa ɗin.
Haka.
Sai ce ashe na samu mata. Shi kenan sai aka riƙa ce mata matar soja. Abin da ya sa saboda shi Ya dawo daga yaƙin duniya a ranar suna isa Sokoto aka mai albishir an haihi yarinya, sai ce ya zo kuma ya ɗauke ta cikin tsumma sai ce ga matata, ga matata, shi kuma ga soja ya dawo daga yaƙi.
Ita Hauwa.
Sai aka ce matar soja, matar soja, matar soja.
Shikenan. Nan ta samo wannan suna.
Nan ta samo wannan suna matar soja, Hajiya Hauwa.
Allah kuma ba soja zai aure ta ba, mawaƙi zai aure ta.
Eh, amma kuma sunanta na gaskiya shine dai Hajiya Hauwa.
Hajiya Hauwa.
To kaji, eh, to kajin da aka yi ma Ɗan Zabarma waƙa.
To.
Eh, amma sun rabu.
Amma ya shi Ɗan Zabarma da shi Abubakar da Shi Malami na san ya rasu.
Da Alhaji Malami? A Malami ya rasu kwanan nan, shi kuma Shehu Shagari kaga ya riga shi rasuwa, eh.
Eh, to shi ina Abubakar da Ɗan Zabarma yanzu?
Ya riga su rasuwa shi kuma.
To shi Ɗan Zabarma.
Shi Ɗan Zabarma, shi Ɗan Zabarma Abdullahi yake.
Ya riga su rasuwa.
Shi Abubakar shine uban, shine surukin Shatan.
Shi ne surukin Shata.
Eh, ita.
To shi ya rasu shi ma?
Duk sun rasu.
Allah.
Ai duk ba mai rai cikin su, ita kaɗai ke da ita kanta ta manyanta. Eh, ita tana da ɗiya tare da Shata. Ɗiyar tata sunanta Binta.
Na'am.
Amma Mami ake ce mata, ka san Binta sunan mahaifiyar Shata kenan.
Haka.
To saboda haka duk wanda ke a gidan Shata Mami yake ce.
Ba zai kira ba, eh.
Ba a, wato da sunan Binta da sunan Bashar Mai Daura ba a faɗinsu a gidan su Shata. A gidan Shata.
Iyaye ne.
A gidan Shata na Huntuwa. Ko wace ce ke mace ko amarya Shata ce aka kawo kiran nan, ba ki cewa Bashar. Da kin ce Bashar to ran nan gidanku za ki kwana.
Uba ne.
Eh, shi Bashar uba ne, shi a wajen waƙa yake ambaton Bashar shi Shata. Amma saboda hillanci a waje da wahala ya kira sunan Bashar. To kuma da wahala kuma ya kira sunan mahaifiya ta saboda yadda take ɓoye sunan shi shine ɗa na uku. Ita Binta ɗin ba Lariya ba, kamar yadda aka sha faɗi.
Eh.
Lariya ƙanwata ce, ita ta riƙa shi ta rene shi.
Ai, mun yi wannan tarihin.
Yawa, eh, yawa. To shi yasa ita wa'in mai aure Kwana Ɗan Gora.
Haka.
Babbar ɗiyar Shata mace wadda aka haifa 1959, 1959. Ita ce ɗiyar waccan Hauwa 'yar Sokoto, tana nan Kwana Ɗan Gora tana aure, sunanta Binta. Saboda haka sunan uwar Shata aka sa mata, sai aka riƙa ce mata Mami.
To, Ɗan Zabarma babu rai.
Ɗan Zabarma ya kyauta. Ɗan Zabarma ya labai, dukkan su ba su da rai.
Abubakar babu rai. Shehu Shagari ya tafi.
Shehu Shagari ba rai.
Shi ma Malami
Malami Sarkin Sudan Shehu babu rai. To kaji.
To ina Hauwa take yanzu?
Hauwa tana nan da rai, tana Sokoto.
Tana Sokoto.
Eh, tana Sokoto.
Amma an tsufa.
Eh, ta manyanta gaskiya.
An manyanta.
Eh, ta manyanta.
Ka samu ganin ta kun tattauna?
Na samu ganin ta mun tattauna, ai ita ke ba wannan labari.
Na ce, "Oh Hajiya, kin ga Shata, Shata yana da bintoci da yawa." Hajiya Iya Binta, Hajiya Iya matar shi ta farko sunanta Binta.
Haka.
Muna da Binta ta Inna Musa, ita ma mata ta ce. Muna da Binta Yalwa, ita ma matar shi ce. Wata Ngozi nan wurin ta taɓa musulunta a 1956. Sannan yana zanne Kano, ya kai ta gidan sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi. Aka yanka rago. Sarkin Kano yanka mata rago, aka canza mata suna da ta musulunta ta auri Shata. Ita ma Binta ta ce, "Wani suna kike so?" Ta ce sunanta Binta ta zaɓa. So Shata na da bintoci da Hajiya Yalwa matar Shata, ita ma sunanta Binta. Sai ta ce, "To kuma ga mahaifiyar Shata, ita ma sunanta Binta." Sai na ce, "A'a, to nan fa ɗaya." Na ce mahaifiyar Shata sunanta Lariya. Sai ta ce, "To ya za ka yi man gardama, sunanta Binta." Muka yi ta gardama.
To.
Ta ce, "To ni da ga ɗaki ga ɗaki."
Lalle kuwa.
Duk gari in ya waye da asuba za ta je garka inda haba inda ake A shanu.
Rumfa. To shanu, wajen shanu.
Abun nan, Garken shanu.
Garke.
Za ta je ta tatso nono fresh madara.
Haka.
Ta zo ƙofar ɗaki ta ce mani, "Kai matan Muhammadu, an ci kaca, an ci, an ci kaca."
Tunda dama ka ce muri harshen ta.
Dama harshen ta namiji sai ta mai da shi mace.
Bai canza
Ita uwar Shata wai nan suruka ce ba ta haɗa ido da ita.
Allahu.
Sai ta yi mata haka ta ce, "An ci kaca, an ci, an ci kaca."
Na'am.
Sai ta anshi wannan ƙwarya, abun nan ɗan Nono sai ta sha.
Nono.
Ta ce, "To ga ɗaki, ga ɗaki, in ka shigo daga waje ga ɗakin mahaihin Shata. Daga ciki kuma sai ni, ni ne da ka sha kwana sai ni, to gaba kuma ɗakin mahaifiyar Shata." Haka muka zanna kusan shekara.
Profesa, a rufe mana da Ɗan Zabarma Ya Kyauta. Ko da baiti uku ne.
To shikenan to. Ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai, sai babba ya sha lemu ya bar giya a ba yara. Ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. Ina ci gari ɗan Shehu, ɗan Zabarma ya kyauta, ɗan Zabarma yallaɓai. Menene yake cewa? Ya gaji ya sa riga bai yadda da.